بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، ‘yan uwa masu bibiyan wannan shiri na mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alƙur'ani kama anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala ala nabiyyihi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, ina mana sallama wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan mai bibiya yana tare da mu, yau shirinmu na 46, ai yi magana akan abin da ya shafi annun wal mim al-mushaddadataini, kuma mun yi maganganu akan wannan bil iktisar. Dan Allah ya yarda, yau za mu yi magana akan ahkam na al lam al-mu'arrifa. Wato idan an ce al-mu'arrifa lam, shine malaman tajwidi sun yi wani abu don a gane, suka ce a'ilatun tusamma bi al ta'rif. Wato a'ilatun tusamma bi al ta'rif, wato wani family ne, kamar yadda ana cewa alu fulan, alu fulan, alu fulan, ko bani fulan, irin su Banu Qainuqa, Banu Sa'a Sa'a, Banu Nadir, Banu Quraiza. To ana cewa kuma a'ilatu fulan, ta iyalin gidan wane. To sai malamin tajwidi suka kawo wani abu mai sauƙi dan a gane, sai suka ce a'ilatun tusamma bi al at-ta'rif. Watan wani family ne sunan su alu ta'rif. Wayannan alu ta'rif gida ne, mata da miji ne, da suka tashi aihuwa sai suka haifi ‘yan biyu. Sai suka sanya wa ɗaya na farko sunansa Alkamar, na biyu suka sanya masa suna Ashams. Haza Alkamar wa zaka Ashams. Sunan gidansu alu ta'rif. ‘Ya'yan da suka haifa ‘yan biyu, wannan kamar, wannan Ashams. To mai gidan yana son su ƙwarai da gasken gaske, da ke yana son su, to in ya tashi zai siyo musu kayan wasa, yana siyo musu kayan wasa guda 28. Gane ko? Watan babansu yana son su sosai, in ya tashi sai ya siyo musu kayan wasa 28. To ka san yara, yanzu in ka siyo abu 28, yara guda biyu, ba kowane yaro ne zai da araba daidai daidai ba, sai kowa ya ce nasa ne. To mamarsu da ke tana da basira sai ta raba musu biyu, kowa zai samu nawa? Idan kamar ya samu 14, Shamsu ya samu 14, sun zama nawa? Sun zama 28. Ko ba haka ba? To yadda suka zama 28, sai kowanne ya sanya wa nasa suna. Na ɗaya Alkamar, sunan ɗaya daga cikin ‘yan biyu kenan. An ba shi harufa ko kuma an ba shi kayan wasa guda 14, sai ya sanya musu suna da me? Sai ya musu suna da wasu harufa da za su zama sun yi daidai da abubuwan wasa.
Su ne guda 14. Wa zai iya tuna wannan suna aka samar? Na'am? La. Sunansa alkamar. Meye sunan kayayyakin wasa musu guda huɗu? Na'am? Lamul kamariya? La. Meye sunan su? Su waye ne? Su 14 ne kayan wasansa. Su waye su? Na'am? La ya'rifun. Wa'annan kam huruful kamariya? Wa ma hiya? Na'am? Idan wannan abubuwansa guda 14 shine ya musu suna da ibghi, hajjaka wa madha? Aqima. Idan ka lissafa su zaka sun zama 14. To sai ware kayan wasansa ya ce shi alkamar, ya ce sunansa ibghi, hajjaka wa kaf aqima. Na biyu ash-shamsiyya, shi ma sai ya ware nashi, ya ce musu me shi kuma? Yace musu me? Majmu'atun fi awail hadha albayt, shine mai tib thumma sil rahiman tafud dif dhani amda su azannin zur sharifan lil karam. Idan aka ɗauki dadde dadde da ke farkon baiti, to wannan shine asalin yanda malamai suka sauƙaƙa yanda za a gane ma'ana lam at-ta'rif. Hunaka a'ilatun tusamma bi al at-ta'rif. To idan mun ce lam at-ta'rif, malam ya ce al-mu'arrifa, al al-mu'arrifa idza waqa'at qabla huruf al-hija kam halatan laha? Al al-mu'arrifa, wannan lam ta al-mu'arrif, lam at-ta'rif, na ce mata lamul kamariya, amma asali in an ce lamul ta'rif shine ita lamul kamariya da lamul shamsiya din duk sun shiga, sune lamul ta'rif. Kamar yadda lamatu sawakin kuma suna hada dukkan lamun da ya zama as-sakina. To al al-mu'arrifa idza waqa'at qabla huruf al-hija'i kam halatan laha? Ita wannan lamun in ta abku kafin ɗaya daga cikin harufan hija'iyya tana da halaye guda nawa? Laha halatani. Hali guda biyu take da shi, shine muka yi magana na wancan alkamariya da kuma ashamsiyya. Alkamariya wa shamsiyya. To in Allah da za mu yi matsaya a nan, a darasinmu na gaba za mu ɗora. Wa sallallahu wa baraka ala hadha nabiyil karim.